Kafin a ji abubuwan da muke tafe da su, ga Mahmud ɗin da kanin labarai.
To Hawa, wakilin da shugaba Donald Trump ya naɗa a tattaunawa da ake yi da Hamas don sakin mutanen da ake garkuwa da su a Gaza ya ce tattaunawar da ya yi da ƙungiyar na nuna cewa akwai alamun haske kan mataki na gaba da za a ɗauka. Sakataren hukumar tsaron cikin gida ta Homeland Security Kristi Noem ta naɗa sabon shugaban hukumar shige da fice a Amurka. Jam'iyyar Liberal Party a ƙasar Canada ta zaɓi tsohon ma'aikacin babban bankin ƙasar Mark Carney a matsayin wanda zai maye gurbin Prime Minister Justin Trudeau.
Kanin labaran kenan. A cikin shirin namu na yanzu muna tafa da rahoto kan ziyarar aiki ta yini guda da shugaban ƙasar Ghana John Dramani Mahama ya kai jamhuriyar Nijar.
Les deux chefs d'État se sont félicités de la qualité des relations de fraternité.
Ya ce a yayin ganawarsu shugabannin ƙasashen biyu sun yi farin ciki kan kyakkyawar hulɗa da dangantakar Ghana da Nijar.
Haka zalika za ku ji cewa bayan kwashe 'yan shekaru ba tare da wani mugun ji ko gani ba, sai gashi kwatsam ba zato ba tsammani wasu da ake zargi 'yan ƙungiyar Boko Haram ne sun kai hari kan sojojin da ke zaune a sabon garin Himbila da ke karamar hukumar Dagali a jihar Adamawa.
A kalla dai sun sace yaro ɗaya makwabcina da kuma su raunana wayansu guda biyu.
Sai a biyo mu domin jin waɗannan da ma sauran rahotanni da ke tafe. Muna kuma tafe da shirin Ciki da Gaskiya da masu magana suka ce wuƙa ba ta huda shi. To amma fa da farko ga kashin farko na labaran duniya.
Jama'a, assalamu alaikum. Wakilin da shugaba Donald Trump ya naɗa a tattaunawa da ake don a sako ragowar mutanen da Hamas ke garkuwa da su, Adam Boehler, ya faɗa a ranar Lahadi cewa ana samun haske bayan tattaunawar da aka yi a makon da ya gabata da ƙungiyar ta Hamas da Amurka ta ayyana a matsayin ta 'yan ta'adda, yana mai cewa nan da wasu makonni masu zuwa za a sako su. Ana kyautata zaton Hamas na riƙe da mutum 24 da ke raye cikin mutanen da ta yi garkuwa da su a ranar 7 ga watan Oktoba shekarar 2023, harin da ya haddasa yakinta da Isra'ila. Kazalika ƙungiyar na riƙe da gawarwakin wasu mutane 34 waɗanda ko sun rasa rayukansu ne a lokacin harin farko ko kuma a lokacin da ake tsare da su, sai kuma ragowar gawar wani soja da aka kashe tun a shekarar 2014. Sakatariyar hukumar tsaron cikin gida ta Homeland Security Kristi Noem ta naɗa Todd Lyons a matsayin sabon shugaban hukumar shige da fice a Amurka. Naɗin na zuwa ne yayin da hukumar ke ta ƙoƙarin ganin ta aiwatar da manufofin shugaba Trump na korar bakin hauren da suka shiga ƙasar ba bisa ƙa'ida ba, musamman ma masu aikata laifi. Batun korar bakin haure da suka shiga ƙasar ta barauniyar hanya shine ya zamanto jigo cikin batutuwan da Trump ya amfani da su wajen tallata kansa ga masu kada kuri'a a zaɓen da aka yi a watan Nuwambar bara, wanda har ila yau ya ci gaba da nanatawa bayan da ya lashe zaɓe.
People that are criminal and have criminal records, gang members, drug dealers. We have a lot of these people. Probably
Ya ce mutane masu laifi, 'yan daba da masu dillancin muggan ƙwayoyi waɗanda mai yiwuwa su kai miliyan 2, za mu fitar da su daga ƙasar nan ko kuma mu tsare su. A watan farko na gwamnatin ta Trump an fitar da akalla mutum 37,660. Tsohon ma'aikacin babban bankin Canada Mark Carney ne ya lashe zaɓen wanda zai jagoranci jam'iyyar Liberal Party mai mulki a ƙasar, wanda har ila yau shi zai maye gurbin Prime Minister Justin Trudeau, kamar yadda sakamakon zaɓen ya nuna a daren Lahadi. Carney zai karɓi ragaman mulkin Canada a wani yanayi mai sarƙaƙiya, wato a daidai lokacin da ƙasar ke kai ruwa rana da daɗaɗɗiyar makociyar ta Amurka ta fuskar kasuwanci, yayin da a gefe guda kuma ya zama wajibi ya gudanar da zaɓen gama gari nan ba da jimawa ba. Carney mai shekaru 59 da haihuwa ya yi nasara akan ministar kuɗi Chrystia Freeland, wacce ta zo ta biyu a zaɓen wanda mambobin jam'iyyar sama da 150,000 suka kada kuri'a. A watan wato tun a watan Janairu Trudeau ya sanar da cewa zai yi murabus daga mukaminsa bayan kwashe sama da shekaru 9 a mulki, a kuma daidai lokacin da farin jininsa ke ci gaba da raguwa, lamarin da ya sa ala tilas jam'iyyar ta Liberal ta yi maza-maza ta gudanar da zaɓen maye gurbinsa. Kuna shan labaran ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC.
Gaba kaɗan a cikin shirin Mahmud zai dawo da ƙarashin labaran duniya. Amma kafin nan bari mu je ga rahotonmu na farko da zai kai mu jamhuriyar Nijar, inda shugaban ƙasar Ghana John Dramani Mahama ya gudanar da ziyarar wuni ɗaya a jiya Lahadi a jamhuriyar Nijar, a ci gaba da rangajin da ya kaddamar a ƙasashen ƙungiyar AES da nufin ƙarfafa hulɗa a fannonin diflomasiyya, tattalin arziki, yaƙi da ta'addanci da sauransu. Daga Yamai ga Wakilinmu Sule Mumuni Barma da cikakken rahoton.
Ƙarfafa hulɗa a fannin tattalin arziki, diflomasiya da tsaro a tsakanin Ghana da Nijar na daga cikin makasudin wannan rangadi na shugaba John Dramani, kamar yadda aka bayyana a sanarwar ƙarshen tattaunawar tawagogin ƙasashen biyu, wacce ministan harkokin wajen Nijar Bakary Yaou Sangare ya gabatarwa manema labarai.
Les deux chefs d'État se sont félicités de la qualité des relations de fraternité.
Ya ce a yayin ganawarsu shugabannin ƙasashen biyu sun yi farin ciki kan kyakkyawar hulɗa da dangantakar Ghana da Nijar, sannan sun jaddada aniyar ɗaukan matakan da za su ba da damar haɓaka wannan hulɗa ta kai matakin da ya zarce yadda ake zato domin jin daɗin al'ummominsu.
Sur le plan sécuritaire,
A game da batun tsaro, shugabannin biyu sun tantauna kan yanayin taɓarɓarewar fannin a yankin Sahel da Afirka ta Yamma. Saboda haka suka jaddada aniyar haɗa ƙarfi domin yaƙi da ta'addancin da aka shafa shekaru ana fama da shi a wannan yanki, lamarin da ke haddasa tarnaƙi wajen zartar da ayyukan ci gaban da gwamnatoci suka sa gaba.
De renforcer la coopération au plan politique.
Tawagogin biyu sun yi amanna game da buƙatar ƙarfafa hulɗa a fannin siyasa, tattalin arziki, kimiyya da al'adu. Sabili kenan za su mai da hankali wajen musanya a waɗannan fannoni a ƙarƙashin hukumar haɗin gwiwa. To kome masana ke cewa game da wannan ziyara ta shugaban Ghana a ƙasashen Sahel? Tambayar kenan da na yi wa ƙwararre kan hulɗar ƙasa da ƙasa Mustapha Abdullahi.
A Ghana da har yanzu babu ta'addanci, amma da yake tana maƙwabtaka da ƙasashen Burkina Faso da Togo ta wajen arewacin ta, to kaga dole shi yasa yake ɗaukan mataki.
Ko da yake ba a bayyana a fili ƙarara a ƙarshen wannan ziyara ta birnin Yamai ba, a sanarwar ƙarshen ganawa da takwaransa na Mali a yammacin Asabar, shugaba Mahama ya sanar cewa ya je ne da niyyar sasanta rikicin da ya yi sanadin ficewar ƙasashen AES daga ƙungiyar ECOWAS. John Dramani na ganin a tafi tare ita ce hanya mafi a'ala ga ƙasashen yammacin Afirka. To kowane irin tasiri wannan tuntuɓa za ta yi a yunkurin warware rikicin ɓangarorin biyu?
Ba mamaki. Harkar diplomasiya ba a ce har abada, domin shi dai kaga baya cikin waɗancan cece kucen da ya faru, abin da ya sa ƙasashen AES suka hita daga cikin ECOWAS. Su ƙasashen na Sahel wataƙila ko su ba da wasu sharaɗoɗi, ko da yake ba ECOWAS ta tura shi ba, na farko shine ya ɗauki wannan nauyin.
A farkon makon jiya ne shugaban ƙasar Ghana, a yayin ziyarar da ta kai shi Cote d'Ivoire, ya bayyana wa takwaransa Alassane Ouattara shirin tuntuɓar ƙasashen AES don ganin sun koma ƙungiyar ƙasashen yammacin Afirka, ƙudurin da shugaban na Cote d'Ivoire ya yi na'am da shi. John Dramani, wanda tun a washe garin kama aiki ya naɗa manzon musamman mai kula da yankin Sahel, zai kammala wannan rangadi da Burkina Faso a wannan Litinin 10 ga watan Maris. Sule Mumuni Barma, Muryar Amurka, daga Yamai a Jamhuriyar Nijar.
An gaida Suleiman Mumuni Barma, yanzu kuma ga ƙarshen labaran duniya.
To ana can ana gwabza faɗa tsakanin mayaƙan M23 da mayaƙan sa kai da ke goyon bayan dakarun Congo a yankin da ake kira Inyambiando, mai tazarar kilomita 100 arewa da birnin Goma da ke gabashin Congo, a cewar mazauna yankin. Arangaman na zuwa ne kwanaki bayan wani hari da ya hallaka fararen hula da dama, a cewar Majalisar Ɗinkin Duniya da wata ƙungiya mai zaman kanta. Tun a farkon shekarar nan mayaƙan na M23 suka karɓe ikon gabashin Congo mai ɗauke da ɗimbin arzikin ma'adinai. Faith Kasina ita ce mai magana da yawun hukumar kula da 'yan gudun hijira ta Majalisar Ɗinkin Duniya.
Over 63,000 people now have crossed into the country Burundi.
Ta ce sama da mutum 63,000 sun tsallaka Burundi don kauce wannan mummunan yaƙi a gabashin Congo. Hukumomi a ƙasar ta Congo sun ayyana ƙungiyar ta M23 a matsayin ta 'yan ta'adda, wacce Majalisar Ɗinkin Duniya da Amurka ke kallo a matsayin ƙungiyar 'yan tawaye masu ɗauke da makamai. Hukumomi a Argentina sun ce adadin mutanen da suka rasa rayukansu sanadiyar ambaliyar ruwan da ta auku a birnin Bahia Blanca ya kai 16. Fitar da wannan adadi na zuwa ne yayin da gwanayen ninkaya ke ƙoƙarin neman wasu mata 'yan yara su biyu da ambaliyar ruwan ta tafi da su. Birnin na Bahia Blanca da ke kudancin lardin Buenos Aires, da ke ɗauke da tashar jiragen ruwa mafi girma a ƙasar, ya fuskanci mamakon ruwan sama na tsawon lokaci wanda ya mamaye unguwanni a ƙarshen makon da ya gabata. Federico Susbielles shine magajin birnin na Bahia Blanca. Cikin harshen Spaniyanci Susbielles ya ce zuwa yanzu ruwan saman ya tsaya, muna ƙoƙarin ganin yadda za mu kwaso waɗanda ke cikin haɗari ne a halin yanzu. Hukumomin sun ce yaran biyu da ake nema akwai 'yar shekara 1 sai ta biyu mai shekaru 5.
Labaran duniya aka saurara daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. To madalla, yanzu kuma sai makwabciyar Nijar din, wato Najeriya, a jihar Adamawa, inda bayan shafe wasu 'yan shekaru ana zaune kalau, kwatsam sai gashi wasu da ake zargin 'yan ƙungiyar Boko Haram ne sun kai hari akan sojoji da ke zaune a sabon garin Himbila da ke karamar hukumar Madagali a jihar Adamawa, inda suka kashe dan sa kai guda, suka kuma jikata wasu uku, suka kuma gudu da manyan bindigogi guda biyu na sojoji. Ga wakilin sashen Hausa Salisu Lado da ƙarin bayani.
Akalla shekaru 3 zuwa 4 kenan ba samu labarin bullar hare-haren 'yan Boko Haram ba a jihar Adamawa saboda matakan tsaro da hukumomin jihar suka ɗauka. Kwatsam sai gashi a baya-bayan nan an samu 'yan Boko Haram sun kawo hari a wani ƙauye na Hembula da ke ƙaramar hukumar Madagali a jihar Adamawan, lamarin da ya yi sanadiyar kashe ɗan sa kai guda da kuma jikkata uku, haɗe ma da awon gaba da manya-manyan bindigogi da sojoji ke aiki da shi a wannan yankin. Wani mazaunin ƙauyen da lamarin ya faru da makwabcinsa ya yi mana bayani ta wayar talaho tare da alkawarin cewar ba za mu ambaci sunansa ba.
A kalla dai sun sace yaro ɗaya makwabcina da kuma su raunana wayansu guda biyu haka.
Wani irin ƙoƙari jami'an tsaro kuma suka yi dangane da ganin sun daƙile faruwar al'amari?
Alhamdulillah, wallahi na ji daɗin tambayan kan Malala Do. A gaskiya ƙoƙarin da wannan kaftin na Sabon Gari, ana yi masa lakani da Fandiga, har ga Allah ya iya ƙoƙari da su da jami'an tsaronsa da yaransa, suka hana yaran nan shigowa cikin al'umma, suka tsare su daga bayan gari. A kan da gaskiya sun yi ƙoƙari, ba ƙaramin ƙoƙari ya yi ba wallahi tallahi, har na tosaya masa da safe nan da na zo na gaishe.
Ɗaya daga cikin 'yan sa kan da lamarin ya faru a idonsa shi ma ya yi mana ƙarin haske ta wayar talaho, inda ya ce lallai ilahin ya gama 'yan Boko Haram ɗin ganin idonsa, amma a nashi lissafin sun haura 100.
Haka kawai sai muka so ji daga bayan gari ana harbe. To daman kaga sojojinmu, asalin sojojinmu na wajen Sabon Gari Madagali da kargamnan, sojojin da masu fada, sabida hanya ne na tafiya zuwa cikin Sambisa, iyaka ne yana tsakanin Madagali da Gula. Wallahi wallahi mara gado, wa'annan mutane ni a kallon da na yi musu cikin dare jiya misalin ƙarfe 11 da minti 46, wallahi ya kai mutum 100 da wani abu.
To ko menene ma mahukuntan jihar za su ce dangane da wannan matsalar, duba da cewa shiyar arewacin ƙasar ya daɗe yana fama da wannan rikici na matsalar Boko Haram, musamman wannan yanki da ya daidaita al'umma mazauna garin na Madagali? Tambayar kenan da na yi wa Honorable Musa Shashi, wadda ke zama shugaban karamar hukumar na Madagali, inda ya ce.
Eh, gaskiya abun ta faru da dare jiya, wayansu tsirarun Boko Haram sun shigo Hembla, wani kauye ana kira Hembla. To a Hembla din akwai big checkpoint na sojoji. Muna zato dai sun zo ne da niyya su kwashi kayan fada na sojoji nan ne. To a garin haka dan vigilante ɗaya ya rasa ranshi. Sannan kuma su Boko Haram din sun ƙwace bindigogi suna na sojoji guda biyu.
To yanzu wani hali Madagali local government yake ciki da ma wannan yanki na Hembla?
A yanzu haka kuma ya calm down, ba wani much problem, ba wani firgita sosai ba, amma mu dai muna nema a yi reinforcing sojojin nan gaskiya.
Wannan harin dai da 'yan ƙungiyar Boko Haram suka kai, wanda ya sanadiyar kashe rai akalla ɗaya da kuma jikkata uku, ya faru ne a ƙauyen Yambula da ke karamar hukumar Madagali a jihar Adamawan, inda yanzu haka dai al'ummar karamar hukumar na ci gaba da lamuransu na yau da kullum. Lado Salisu Garba, muryar Amurka daga Adamawa a Najeriya.
To madalla Malam Salisu Lado, an gaishe ka. Masu sauraro, ana sauraron shirin ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC kan mitoci 16, 25 da kuma 31. A jamhuriyar Nijar za a iya sauraron mu ne a tashar mata VOA Africa a kan mita 200.5. Baya ga haka, duk da aka yi ra'ayi za a iya zuwa shafukanmu na intanet a voahausa.com ko kuma sashen hausa.com. Ga shirinmu na gaba.
Jama'a salamu alaikum. Masu sauraro, barkanmu da shirin Ciki da Gaskiya da har kullum kan bukarin take haƙƙin ɗan adam. A yau ma shirin zai ɗaura kan zargin yawa wani almajiri bulala 300 har ta yi sanadin ajalinsa. Ku biyo mu cikin shirin. Sunana Sarfilu Hashim Gumel. A yau ma muna jihar Borno don ci gaba da bahasin wani almajiri mai ban tausayi wanda ya faru a garin Askira, inda wani shugaban 'yan dako na kasuwa Askira ya bada umarni aka yi wani almajiri mai suna Muhammad Kyari bulala har 300, kuma daga bisani ta yi sanadin rayuwarsa. Dr. Babagana K. Musa Comrade shine shugaban ƙungiyar kare 'yancin ɗan adam reshen jihar Borno.
Kuma shine wanda ya yi tsayin daka don tabbatar da ganin an yi wa marigaya adalci.
Dole za a tafi kotu. Yanzu 'yan sanda suna nan suna aikin su. Mu ba ma so mu yi magana a madadin 'yan sanda. Mu human right ne. Abin da aka gaya mana complaint, baban yaro ya zo ya rubuta ya sa hannu, mun je mun yi follow up. Mun ce a cire mana shugaban wanda ya sa an yi wannan duka har yaron ya mutu. An cire mana, mun gan shi da idon mu. Ko ba haka ba? Kuma police sun tabbatar ba da suna neman wannan yara guda biyu din. Kasan bincike na dan sanda idan yana yi ba a sa hannu, ko kuma mu human right ba za mu tafi mu dame su ba. Amma mu muna sa ido. Wannan Usman din har yanzu yana kurkuku, yana wajen su.
Yawwa, a yanda ka ga shi Usman din ya yi nadama abin da ya aikata ko dai kawai don an kama shi?
Ya yi nadama. Na tambaye shi one on one da kai shugaban kai ne kasa an yi wannan dukan, ya ce shi ne. Bai musa ba. Na ce to me yasa kai haka? Yace tsautsayi ne. Shi ma ya yi nadama.
Baba Gana, na san kuna samun irin waɗannan korafe-korafen. Shin idan kuka samu, kuna nasara har a samu a hukunta irin waɗanda suka aikata irin waɗannan laifuka koya?
Muna nasara. Mu abin da yake damu mu ma yanzu baka sani ba. Yanzu haka akwai wani issue wanda ya zo gaban mu, mun tafi mun tambayi baban yaron, ya ce ya yarda mu yi rubutu. An kashe yaron sa, yaron sa barawo ne. Ya haura gidan mutane ranar Lahadi tun ƙarfe 4 ana dukan har gari ya waye ya mutu. A nan wannan Bulunkutu case ɗin ya faru. Da muka ji labari noise ya yi yawa, muka je muka samu baban yaron muka yi ta'adiya. Muka ce an kashe yaron ka, ka sai ka bar Allah, ya ce bai bari ba. Muka ce to on your behalf za mu rubuta a commissioner of police ko kuma AIG, ya ce ku rubuta. Da muka rubuta, da aka kira shi kuma sai ya ce bai kawo mana case ba. Kaga jikin mu ya sanyi. Saboda haka mu damuwar mu iyayen yara ne. In sun kawo case kuma daga ba sai su sun janye. Mutum an kashe ran mutum a banza.
Baba Gana, na san mun ga hoton shi yaron nan Muhammad Kyari ko?
Yan Kyari yesa.
Mun ga yadda aka yi masa duk wato wannan bayan nan nasa, abun akwai ban takaici sosai a ciki da
Bulala 300, malam, bulala 300 wasa ne? Ko a kotu na law, court of law, ai ba ta ba da irin wannan hukuncin. Danyen hukunci ne ai. Ko a kotu, court na gwamnati ai, ko a kotu na gwamnati, ko a sulhu, ko a wani irin doka ai akwai ka'ida ai. Saboda haka bayan sa duk gaba ɗaya a sun yi damejin bayan sa. To abin da ya riga ya rasu kuma ba wani dogon magana, yanzu doka ta yi halinta. Shi shugaban yan dako wanda ya sa an yi dukan da kuma mutane biyu wanda suka yi dukan, in Allah ya taimaki yan sanda an samu an kama su, sai court. Kuma ko ba kama su ba ma, shi prime actor yana nan, yan sanda sun gama bincike su, na sani, na tabbata za su kai court, don yan sanda na Borno State wanda suke Borno State suna adalci, suna aikin su tukuru.
Akwai tunanin cewa za a caji waɗannan mutane da laifin kisan gilla ne?
Kwarai da gaske, ƙwarai da gaske. A ai ga abu wanda ya yi laifin ya sa an yi bulala ya amsa. Kuma wanda suka aka sa su suka yi bulala, in an kama su za su ce wane ne ya samu. Saboda haka from time to time yanzu akwai lokacin da muke dan ba hukumar 'yan sanda su gama binciken su. Domin su ma sun gama binciken su nan kasa za su tura DPP. DPP kuma yana Ministry of Justice. Ministry of Justice kuma za mu yi follow up kafin su gama binciken su ma za mu sake rubutu mu International Human Rights ga abin da muka gani. Kuma wannan case is before Nigerian police. Mun je mun ga mutumin da ya sa an yi wannan abun. Saboda haka muna so a yi wa marigayi wannan adalci.
Ga masu sauraron wannan shiri na sashen Hausa na Muryar Amurka na Ciki da Gaskiya, Dr. Babagana, wani tabbaci za ka ba cewa za ku bi wannan abun har sai an kai ƙarshe?
A tabbacin guda ɗaya ne, ka saurare ni sosai, tabbacin guda ɗaya ne. Idan iyaye kamar mutumin da aka kashe yaransa, sunansa Wakawa a Burin Kutu. An kashe yaransa, mu je mun tsaya masa, daga baya kuma ya ce ba ke ya bar Allah. Idan wannan iyayen Muhammad Kyari wannan kamar da suka zo suka rubuta ofis namu suka sa hannu, International Human Rights Commission ku taimaka mana, an kashe mana yaro ba mu yarda ba. Suka sa hannu, muka sake follow up. Ka san abu yana hannun dan sanda, no need ka yi rubutu, sai dai ka je ka bincika. Wannan abin da aka faɗa haka ne? Eh, haka ne. Ina mutum ne? Bari mu gaishe, gashi nan. Saboda haka mu idan iyayen yaron nan ba za su karya mana guya ba, har Supreme Court za mu bi kadon su. Kuma muna da lauyoyi a ƙasa wanda za su yi volunteering su bi bana wannan abun kadon wannan marigayin.
To duk da yake zuwa yanzu shugaban 'yan dako Usman Askar shi kaɗai ne a hannun hukuma, kuma ana ci gaba da neman waɗanda suka yi aikin dukan ruwa a jallo. Gadzama Yakubu na sashen binciken laifuka da suka danganci kisa na rundunar 'yan sanda ta Borno yayi mana ƙarin haske.
Da ji labarin mutumin nan shugaban 'yan dakon nan yana na wajen kwarin?
Yana nan.
Ana ci gaba da bincike?
Muna kan bincike.
That's very good. Ya sauran?
Allah yarda za mu kai zuwa ministry.
Eh, na gane.
Ya sauran mutanen kuma da ake nema, an same su?
Babu, wallahi, har yanzu muna kan nema. Kasan muna liaising da yara da mutanen division ne. To sun ce fa jin tarihin su ma babu a wajen, a area ma yanzu. Sai na dan tuttube wani yana ce ɗayan su ma ya riga ya gudu Lagos.
Ya gana ya ji ana neman sa, za a kama shi.
Wallahi, wallahi, wallahi. To ai ba za su dawo ma wurin ba ai. Dole su koma gida. Kuma bincike yana kai, tunda sunan su yana nan a large.
A gane.
Ko mun kai case zuwa ministry, an kai kotu ma, in an samu an kama su, in mun yi jawabin su, za mu sake forwarding zuwa Ministry of Justice, DPP, so they can still be filed together with the other case.
A gane. Ki daɗe, kawai a ƙarshe zan ce dama irin waɗannan ba a samu wasu mutane da suke ta zuwa suna ta kira gare ku ku sake shi wannan mutumin ba?
A'a, yanzu dai ba wanda ya zo.
Don wai na ji labari ana.
Dan wanshi ne kawai ya zo ya ziyarce shi kawai.
Kuma abun na san kuma 'yan sanda abun ya ba ku tausayi yadda suka sa aka da yaron na ya mutu.
A kai wannan, in kai ka ga foto ma fa, in kai halitta ne wanda yana da yaro ko kuwa mai tunani, dole kai. It's cruelty ai. Wallahi ba wanda zai gani wannan ciwa bayan yaro na ya ce yana jin daɗin sa.
To dai mutanen dai mugaye ne kawai, ba su da imani.
A to wannan ina imani? In mutum ya yi laifi kamun ka kama, ina zaka kai? Ba ma 'yan sanda ba ne? Ba wai sai ka ɗauki hukunci ba, ai hukunci ne ya ɗauka hannunsa ai. To tunda zaka an ce maka sata ya yi, ba ka bincika mai wane ne mai kayan sata ba, ba ka ɗibe su da wanda ya kawo maka kara zuwa 'yan sanda a bincika ba, sai ka ɗauke shi ka.